My name is Munim Hajam. I'm from Morocco.
My name is Fatima Sadu.
Sunana Nazira.
Alami, I'm a film producer from Morocco.
Sunana Zichad Luka.
Sunana Rukayya M. Tukur. Domin nishaɗantuwa, ilimantuwa da kuma faɗakarwa.
Keep watching Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Please watch Mama Africa.
Ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa.
On TSTV.
Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa. Shirye-shirye Mama Africa, faɗakarwa Mama Africa, ilmantarwa Mama Africa, labarai duk a Mama Africa, wasanni duk a Mama Africa, nishaɗantarwa Mama Africa, tasha ta manya Mama Africa, tashar matasa Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Tasha 127.
DSTV.
Mama Africa Hausa.
Vanguard for Credible Leadership ta jihar Niger ta yi babban karramawa ga 'yan ƙungiyar Zuma Light Organization a bisa ƙoƙarinsu na ganin cewa sun kawo ci gaba a yankunansu. Ita dai ƙungiyar Zuma Light Organization ƙungiya ce ta taimakon kai da kai, kuma an kafa ƙungiyar ne a shekara ta 2010 a yayin da wasu dattawa suka duba suka hango na kasan tallafawar gwamnati a gare su. Da wannan suka kafa ƙungiyar Zuma Light Organization domin su tallafa wa matasa da yankunansu wajen gina boreholes da gyaran hanyoyi da sauran abubuwan ci gaba ta inda ba sai sun jira gwamnati ta yi musu ba. Zuma Light Organization a halin yanzu ta fara taka wani babban tsani na ganin ci gaba. Sannan ƙungiyar ta fara cika burikanta akan abubuwan da ta kafu a kai. Kuma ƙungiyar ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta samarwa da wasu yankunansa ci gaba kamar Dakwa, Jibi da kuma Chachi. Da wannan ne ƙungiyar Vanguard for Credible Leadership ta jihar Niger ta dubi ƙoƙarinsu ta shirya musu babban bikin karramawa. An gudanar da taron ne a ranar 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2018 a Gauraka Central Primary School da ke ƙaramar hukumar Tafa, jihar Niger.
Ladies and gentlemen, once again, this is a
Taron ya yi matuƙar ƙayatuwa domin manya-manyan 'yan siyasa da kuma manyan sarakai da hakimai sun halarci taron. Irin su mai girma hakimin Sabon Wuse, mai girma dakacin Chachi wato Alhaji Musa Abubakar, Comrade Umar Muhammad Alhaji Haruna wato APC Chairman na ƙaramar hukumar Tafa da sauransu.
Niger State Chapter for this momentous occasion. But before we start anything, permit me to invite a volunteer to lead us in the opening prayer.
Muna cikin addu'a salaru Bukhari sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Fatiha iza ja kafa ɗaya. Inda muka taro nan lafiya, Allah sa kowa ya koma sauƙi su lafiya. Abubuwan da za mu tattauna nan, Allah ya sa musu albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.
Thank you very much for the opening prayer. So, ladies and gentlemen, may we all stand for the national anthem. Of this very gigantic association, Vanguard for Credible Leadership, in Niger State chapter. Ladies and gentlemen, let me give us a rundown of our very important dignitaries that are with us here. Let me start from our father, or a grandfather now, because he has given birth to so many sons that have become fathers. One man that I seen yesterday, he is here today with us, the representative of the Executive Governor of Niger State, the Bada Goshin Garam, the Tafa, the Special Advisor Political to the Executive Governor of Niger State, Honorable Solomon Yazi. May we all give him a round of applause. The most credible party made up of the most credible people, the chairman of the All Progressive Congress, Tafa Local Government, Honorable Muhammad Haruna alias Liberia.
Liberia Muhammad Haruna.
Ladies and gentlemen, today also we have in our midst someone who is an epitome of credibility, a former chairman, Tafa Local Government Council, a former commissioner, Niger State Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, a former commissioner for Justice and Attorney General, Niger State, and the Sarkin Dawaki Mai Tutan Zazzau Suleja, and by the special grace of God, the member representing Tafa in the Niger State House of Assembly, anytime after May 29, 2019, inshallah, my own mentor, Barrister Abdullahi Bawa Wuse, give him a very big round of applause. Who doubles today as the chairman for this great occasion. Ladies and gentlemen, we have our own fathers, our own fathers who have always been steadfast in ensuring that wherever they see us going wrong, they put us aright. Let me start from the chairman and the district head of Zuma. Okay, that is sir. You are welcome, sir. We also have the district head of Dogon Kurmi, who is here with us. Thank you very much, sir. We also have the representative of the Etsu Gaye, Alhaji Umaru Ibrahim. You are welcome, sir. Ladies and gentlemen, if you look through the program, you'll see that without any much ado, I will graciously hand over this microphone To the chairman of this occasion to take us through the remaining part of the program. Thank you very much.
Please jam your hands together for him, please. Jam your hands together. Thank you very much. God bless you. Thank you.
Amin ES ɗan kwamishina. Ga babanka ya tashi ES.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
ES. Mura da Zazzau. ES.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ES.
The representative of the Executive Governor of Niger State, our own special advisor, political, Honorable Solomon Nazi. Let me stand on all the protocols already established. Without wasting much of our time any further and going by the program of events, we've done the opening prayers, we've done the introduction of guests, which was done by the MC. We have welcome address by the state chairman of Vanguard for Credible Leadership, Niger State, as our next item on the agenda. And it is therefore my pleasure to call on the MC to invite the chairman, VC of Niger State, for his welcome address.
Allah kai ka house in Allah ya yarda. Wanda ya ce ba haka ba bai ganin 2019 Allah ya yarda.
Very much.
Guests of honors, the royal fathers, my all brothers, ladies and gentlemen.
Turanci cikin babbar riga kai.
On behalf of my organization, we are welcome all the guests, the all invited members, the all head of the angels that appreciate the good work of the leaders and be able to sacrifice their time, contribute their quota to this development of this program that will make the program so safe and make a link between the government and the people of the grassroots.
True talk.
What all our aim and objective to bring this type of gathering is to see that we have a quality leadership in our society, which will promote our social economic development, which will create a job opportunity, youth empowerment, and others.
Ƙwarai kuwa. Ka faɗi gaskiya.
We are all appreciate our all invited guests that enable, recommend their invitation and spare all their time to this program. We pray Almighty Allah to increase them more wisdom to their dedicators and their family at home. The reason of organizing this type of program is to sell awareness to the grassroots about the government policies and program, which is part of our responsibility as a citizen of the country to help the government to ensure the networking between the government and the grassroots so that we may have a successful leadership and a good governance to our people. We are former in the analog. The country today is in globalization, which brings this type of initiative that youth must contribute their quota in the development of this our nation by learning by our leaders. That is what encourages us to bring this organization to be making sensitization and mobilization to ensure we should have peace coexistence between our societies. We appreciate all the effort of Niger State government, appreciate the all executive of local government, the stakeholders, and anybody, all the citizens of the country on their contributing to this our program. Thank you once again. We appreciate on behalf of the Vanguard for Credible Leadership, Niger State. Thank you, sir.
Amin o. Amin o.
Thank you very much.
Assalamu alaikum. Mai suna Comrade Umar Muhammad, State Chairman, Vanguard for Credible Leadership.
To da Allah za ku dan yi haƙuri, mu ba mu ji Hausa sosai ba.
Yau ranar ka ce ES. Ai ka ga ba Hausa kayi turanci.
Manufanmu da kawo irin taron nan Muna so mu tantancewa mu ma muna da ƙoƙarin da za mu yi, ba za mu bar ma gwamnati nauyin yin ayyuka zuwa ƙauyuka gaba ɗaya ba. Wani lokaci gwamnati ba zai samu ƙauyuka ba sai ya haɗa tare da kungiyoyi. Kungiyoyi na da dama, su ne suke zama a ƙauyuka, su ne sun san problem din mutanen ƙauye. Ka nema abu a hannun gwamnati ba fada ba ne, sai dai ka gaya ma gwamnati ga laluranmu kuma a zo a yi masu. Shi ne manufan kawo irin ƙungiya nan, ya hada da waɗansu ƙungiya a sa gwamnati ya tattace da shugabanci mai kyau. Don mun bar ma gwamnati nauyi, gwamnati zai iya tsaya headquarter, ba zai iya kai kauyukan mu ba, kuma zai zama tsakaninmu da gwamnati ba za mu ji kukan juna ba. Shi ne ya sa mu muna gayyace sauran kungiyoyi a haɗa hannu a yi tafiya da gwamnati mu samu zaman lafiya, gwamnati ya dinga samu ta ayadin halin da zai ta shigo kasa a samu a yi ma matasa aiki saboda mu samu shugabanci mai kyau. Shi ne na so yi bayani da Hausa. Assalamu alaikum jama'a.
Ai ka yi ƙoƙari. ES.
To be presented. And I learned that we have a representative of the Honorable Minister for Solid Minerals, Minister of State Solid Minerals of the Federal Republic. Let him come over here. Ladies and gentlemen, we have the presenter of our paper
Hello, kana ina ga nan.
titled Credible Leadership and Good Governance, who is supposed to have been presented by Madam Adamu Shehu of CAPS Bida, but the paper is now going to be delivered by Muhammad Ibrahim Kutigi, the former NANIS president of Bayero University, Kano.
Ciyaman barka da zuwa. Ciyaman barka zuwa. Kuke da
Before listening to our presenter,
ƙara maka lafiya.
just as our presenter was about taking the podium,
Maroƙin APC ciyaman. Maroƙin kowa da kowa dai.
we witnessed the arrival of the Executive Chairman, Rijau Local Government, Honorable Bello Bako.
Kowa da kowa nawa.
You're welcome, sir. Thank you very much. Thank you very much, sir,
Amu Bello ba barka da ka zo da ciyaman.
for traveling all this far to just witness this program. You're much welcome, sir. So, ladies and gentlemen, permit me to usher in the presenter of this paper, Muhammad Ibrahim Kutigi, to make his presentation.
Ciyaman barka zuwa. Shago na dinga gaishe ka kenan ba bari zan yi ba.
Ladies and gentlemen, I am Muhammad Ibrahim Kutigi.
Na dinga barka zuwa barka zuwa. Ai ba barka na dinga gaishe ka kai.
I'm here to present a paper titled Credible Leadership and Good Governance.
Samu nan da na dinga gaishe ka. Allah sa daga ciyaman sai sanata. Allah kai ka ga sanata daga ciyaman ka gama shekara 8.
Before then, I would like to stand on the existing protocol, and I will want this gathering to please permit me recognize the presence of my lecturer, my mentor, and somebody I want to be like if I grow up. In the name of Kadi Danjuma, and also my father, and my very good neighbor, Chief Solomon Nyazi.
Gashi nan fa. Babba dan babba.
Ladies and gentlemen,
Kara maka lafiya. Ina nan tsugune ina jiran.
since 1999,
Allah sa ka hito aka
our democratical system has not been getting a
Ƙara mai.
kind of fraction the way it used to be at the past. So therefore, it is a very big evidence that democracy has come to stay in Nigeria, and we all embrace it in a good faith. However, credible leadership and good governance. What is leadership and what is good governance? Leadership is the ability of individual or group of individual to influence and guide followers or other members of a particular group.
Sorry, sorry, sir, please.
Or
Muna nan gaban ciyama, gaban bai faɗuwa.
Other members of a particular group, be it an organization, state, or country. Leadership involves making sound decisions, creating and articulating a clear vision, establishing achievable goals, and providing followers with the knowledge and tools necessary to achieve the good goals. Leadership is very, very important in such a way that the survival of a system rests with leadership. All things rise and fall on leadership because leadership effectiveness is a steering that drives a nation or any organization to higher of development and productivities by the application of good governance. Now, narrowing down to credible leadership as it relates to leadership today. Credibility is a psychological and social state that exists when people believe in what is being said or done and give credit to people on the basis of consistency between their words and deeds. The main characteristic of credibility is belief. In other words, there is an assumption that people who are asserting something, making an assessment of a situation, carrying out an action. This is just what is happening in our society today. We have all seen the good governance, I mean, narrowing down to the grassroots. We've seen several implementation, especially the one recently we had this, the youth can also run. Credibility in leadership is not universal, inherent. It must be earned over time. Others must prove their worthiness. Credibility leader walks the talk and make their actions. We have seen today that this administration are not just talking, but they are working towards their action. We have seen several renovations in our primary schools and secondary schools, and we have seen several innovations on our roads. We have seen student scholarship being paid at the right time. We have seen our parents being paid their pensions. We have seen a cordial relationship between the youth and the leaders. And we have seen much more of what we are expecting. In order not to waste or take much of our time, I will just go down to the concept good governance. The concept good governance is seen as a set of value, policies and institutions through which the society manage economic, political, as well as social process at different levels. Yes, we have seen it at different levels. We have seen it that today our society is at peace. I'm sorry to say, not like other societies where today chaos is their day-to-day activities. And we pray that Allah subhanahu wa ta'ala that find them in that situation, we find solution to them.
Amin. Ka yi turanci mai kyau tunda ka ce Allah.
On the basis of interaction among the government, civil society and private sector, government broadly means the process of decision.
And implementation. The concept of governance relationship to quality of relationship between the government and its citizens. He said it is not about decision, but about the best possible process for making decision. In the past, we have seen leaders talking, but the implementation is zero. But today, we have seen it, that we are having leaders that make implementation and good decision, and they stand by their words. They make sure whatever promise they do, they keep to their promise. Our government today take responsibility of the masses. The key element of good governance, which I'm very, very sure that this government is not lacking, which I seriously enlightened here. One, effectiveness. Of course, we have seen the effectiveness of this government in our society. We have seen good impact in our youth. We have inclusiveness. I'm very, very sure that this government did not abandon our youth. Our youth are down the line the progress of this government. We have also seen transparency. Transparency in the sense that whatever the government is doing is not hidden to our society, it's not hidden to our youth. Accountability, of course, is one of those things that is one of those key elements. The most important and the one I give more emphasis on is the rule of law. Of course, the rule of law is what all of us are enjoying in this country or in the world at large. Let me not take much of your time. Let me go down to credible leadership and good governance. Credible leadership and good governance have been recognized as imperative for the attainment of political, economic, and social objective of any political community. The significance of credible leadership to good governance is seen in the fact that credible leadership sets the tone and standard for good governance. Credible leadership led to good governance, which results in development and political stability. In conclusion, ladies and gentlemen, looking at credible leadership and good governance, it is defined above. It will therefore mean that for steering positive change for the good of the world based on inherently acceptable value and outlined in the characteristics of good governance for sustaining and government that is participatory, accountable, transparent, responsive,
Allah taimaki ciyama.
equitable, effective, efficient, and based on the rule of law.
Gona sai da yaran kai Mai roƙo ne ke gaisuwa ta kowane hali.
Ladies and gentlemen, I present this paper to you, Credible Leadership and Good Governance, in a good faith and in a belief that this governor stands on his toe in order to see that each and every citizen or each and every Nigerite enjoy the dividends of democracy.
Dan taimaka 'yan man darajar makaranta. Allah ƙara gyara ma kujerarka. Allah ƙara ma kwarjinin a manya a sama.
And as such, I urge each one of us to give an immense support to this government because this is the right time, especially for the youth.
As such, I want to submit on this. Thank you very much for listening. Thank you very much.
A gana lahiya ba da goshi. Labari a gana lahiya da kai da ciyama da ciyama da ciyama da uban ciyama.
Thank you very much. Thank you very much, Malam Muhammad Ibrahim Kutigi, for this wonderful presentation.
Ga ciyama, ga ciyama, ga uban ciyama. A Niger, a Najeriya, a Abuja sai abin da kuka nuna.
Ladies and gentlemen, we've had a very good presentation on credible leadership and good governance in Nigeria, Niger State, and even where we are, our local government.
So nake mu ƙoshi kawai, dan da an so ka ba a da yunwa. Shi yasa ake ƙaunar ka. Ba ka dambe, sai dai ka saki hannu. Shi yasa ake ƙaunar ka.
Thank you very much. He has presented his paper,
Dole ne in mun ganka mu ruɗe ba. Tilas ba haƙuri ba.
the concept of credible leadership, a leadership based on transparency, based on accountability, probity, honesty, a leadership that is goal-oriented and people-oriented.
Kai!
Baba Doko Sule Sarki, Sarki wasa ko Sarki wawan Nufe?
A gaishe ki.
Sun Nufe, thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I'm by name Baba Doko Sule Sarki, not Wawan Nupe, but Sarkin Wasan Nupe. Mr. Chairman, member of the High Table, all the protocol duly observed. I don't think I'm going to take much of your time because of the time. I want to give a short, brief information about the roles of NGOs and the benefits of the NGOs. Short word that I will have to say here without wasting much of the time is that the roles of NGOs is to mobilize and sensitize at the grassroots in the effort of the government policies and the program. Some of the benefits of the NGO, we have, you can see through NGO, the benefit they do have concerned is increase good value to our leadership. Two, we have the unity between the government and the grassroots for the progress, and also organize the programs of our grassroots for youth development. So you can see with this brief, you should understand that NGOs has a role to play. Thank you very much. I will not waste much of your time.
Amin, God bless you. Amin, God bless you. Amin, ka bani kuɗi. Ka taimaka min.
Thank you very much. Thank you very much.
Mai girma Alhaji Idris Suleiman Maji Daɗin Caci kuma Santurakin Jibi ya yi jawabi mai matuƙar ma'ana a wannan taron.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I'm using this opportunity to say a great welcome to all the Royal Highnesses that are here on this occasion, all the important dignitaries, ladies and gentlemen, all protocols are duly observed.
Mai rabo zai amsa ba a yi kyauta.
This is a little light about Zuma Light, which the organizers of this occasion, that is the Vanguard for Credible Leadership, they deem fit that a little history of what Zuma Light is all about should be explained to the audience. Zuma Light are very excited today having you here attending this historic award given by Vanguard for Credible Leadership, which Zuma Light is one of them that are going to be awarded. And we sincerely thank and appreciate our brothers association who are doing wonderful work in the state. I'm happy to identify Zuma Light organization to have a similar agenda like us and do good to give us and encourage us by awarding the organization.
To us Zuma Light, it is an honor and at the same time a challenge for us to even we pray Almighty Allah to guide us to the right path so that we will be able to achieve our objective in order to see that we create a cordial relationship with the common electorate and the government of all levels so that good governance policies and programs will be delivered directly to the people. What we know to the Zuma Light Organization today started in 2010 when some of the founding fathers came together to see how they can assist themselves and other people within the community, most especially in terms of social amenities. We mobilize ourselves to buy a transformer and to construct drainages, street naming for most of the communities. These activities were carried out in our areas like Bata, Jibu, Bata, Chachi, where government did little or nothing to the people.
Allah sa Abdullahi kwamishina ya zama dan majalisa. In Allah ya
Due to the absence of governance in these areas, we take upon ourselves to educate the people to see that they take part in political activities so that we choose people who will know and assist. As the present government elects or appointed anything,
A gyara dai, a gyara, a gyara. Na to ta tsaya.
as present elect or appointed anything to bring election and promise what they could not fulfill, but we appreciate the current regime who have assisted in providing mobile boreholes, to provide transformers and one or two classrooms in some areas. As of today, most of these areas still, some of these areas don't have government schools, pipe-borne water, and government health centers, especially in Bata, even where there is no access route in most area, government still come to collect. So, our appeal to the government is to say that what it should do to the communities and even them their needs, having done little within or ability. For us to do more, we seek government assistance in the following areas. One, to provide, that is, provision of land to build our secretariat, training center, provision of machines to train our women and youth, a farmland and buses to assist us in our programs. We also seek for government to assist so that we can enjoy the good policies and programs in terms of granting soft loans and other benefits. At this point, I would like to appreciate the founding fathers and entire members of Zuma Light Organization for their humanitarian work, and also urge us to see that the general interests prevail to the personal interest in order to see that we achieve our numerous works ahead, as I pray to the Almighty to intervene and direct us in all our doing. We sincerely thank you, the Vanguard for Credible Leadership, and all invitees present here. And we wish all a safe journey back home after the occasion. Thank you very much.
Without wasting of time, I would like to move my microphone directly to the Zuma head for a wonderful goodwill message. Please jam your hands together for him. Jam your hands together.
Ciyama ne na lokacin mu gaishe dan uwan mu dan uwan kwamishina ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ga ubanmu nan gaba ɗaya ba da ƙoshi. Ni na huɗu uba ne kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Duk mutum.
First of all, I want to thank Almighty Allah Giving us this opportunity to witness this very important forum. I want to commend the Vanguard for Credible Leadership for a wonderful forum. Secondly, I want to welcome everybody who is opportune by God to come and attend this very important gathering. And also to thank the chairman of this occasion in particular for a very wonderful presentation. We have heard all that is contained in this program, and I want to pray and also seek for Allah's guidance and understanding on this very important gathering.
Chairman.
I should have welcomed, mentioned the name of Professor Excellency, who is being represented by a very powerful son of the soil, who is Bada Koshi of Garam. You are most welcome to this very important gathering. Not to waste much of your time, I also wish to extend His Royal Highness's goodwill message on this very unique gathering. And I thank each and everyone for attending meeting.
Wani ƙwarai yallaɓai, wani ƙwarai ranka ya daɗe.
I wish everybody
Muna son mu ji muryar manya da kyau. Muna son mu ji muryar manya.
glorious.
Yadda kake so ranka.
Thank you very much. Da Allah ku tafa ma His Royal Father of this occasion. Thank you very much. Godiya na musamman. All right, without wasting my time, I think I want to give 2 good minutes for live entertainment. So please, if you are ready, I want to give you that 2 good minutes now. Zuma Light Entertainment, idan kun yi ready, lokaci ya da ya kamata ku shigo filin nan a wannan lokaci. Thank you. Officers are here already in the stage. Thank you very much. Distinguished ladies and gentlemen, we are not clapping for them. We are not clapping for them. God bless you. Thank you very much. DJ. God bless you. God bless you. God bless you. A very wonderful parade. God bless you. All right, please, you have less than 1 minute to run up.
For the next thing we have in the list, jam your hands together. May God bless you. Thank you. Wonderful salutation directly to our dignitaries and the people. God bless you. Thank you very much. Thank you very much. Please jam your hands together for them. Jam your hands together for them. Thank you very much. A round of applause, please. A round of applause. Right now, without wasting our time, in a short few minutes, we are going to experience a very wonderful musical presentation for less than 2 minutes. Thank you very much.
Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Farko da sunan Allah mai yanzu yanzu da gobe. Allah ka kare mun lamura duka nawa kar da su kwabe. A gare ka nake neman dukkan abubuwa ta yanzu da gobe. Ka tsare ni hasada Allah in an yi kar da na damu. Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Allah sarki ba adadi ka ce wa abban fati. Mahamudu wanda nake ƙauna kullum nake yin santi. Allah sahabbai da ali darajar su ba ta misalti.
Kaka, wai ya kira kwamishina ga can.
Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Ga ƙungiyar al'umma mai darajar da ba ta madari. Yau ƙungiyar musu malayar ita ce ake yin yayi. Don mai nufin alkhairi to lalle fa baya shayi. Al'umma mazan mu da matan mu mun sa an biki shi mu. Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Ana yi kun san banda uwa ake ta kwatance. Sana'ar da ba ta da riba mun jarin ta ba rance. Mai kabu kabu sana'a ce kare ta kafi kwatance. Kan gaskiyar musu malayar jama'a suke ta yaba mu. Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Manufar mu dukan al'umma ne a haɗe a bar yin gaba. Yarbawa da Hausa Fulani 'yan Najeriya duka duba. Har gwarima da Fulani 'yan Najeriya ba kwaba. Zuma Light musulmi Kirista ai kowa yana kishin mu. Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Neman maɗi dan zaki mai san ga shi can azuma ba. Sakin fuska fa yana kungo sai gun wanda bai gane ba. Alƙawari cika shi da daɗi mai ƙarya fa bai more ba. In dai gaskiyar zance ne Zuma Light kuna burge mu. Gaba dai gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. Ga zahiri haba malam menene kake da kwatance? Ai ita gaskiya tushen nasara magana nake a taƙaice. Kai ba ta amfanin yaro ƙarami saboda Fa ne tsarinta domin ayyukan ta na kirki shi ya saka ake sha'awarta. Ƙungiyar nan tamu da gaske take tsare haƙƙin mu. Gaba dai da nagarta, gaba ƙungiyar Zuma Light mai son ci gaban jama'ar mu. An kafa ƙungiyar da nufin al'umma a ci gaban su ya ƙaru. To kuma gashi yau nasarar ta zo domin hakan ta faru. Zuma Light zuwan mu a tafa kowa ya sani an karu. Al'umma suna ta yaba mana ai sako yana iske mu.
Taron ya nishaɗantu don gami da irin al'adu da aka nuna kamar irin su wasanni na gargajiya.
Ta gama assistant woman leader ne nake yin zance, shi Abdul Aziz Yusuf shugaba ne ya daren makwatance. Malayi babba da yaro kowa gaisuwa a taƙaice. Malayi muna da masoya Allah rabbi jagoran mu.
Ọnụ. Ọnụ.
Ọsẹ.
Ọnụ.
Ọsẹ.
For the representative as is coming to present the Honorable in the field. Right now, please put your hands together as he's coming directly. Please, the chairman of the occasion will make the presentation right now. Put your hands together for our honorable chairman in the midst right here. Please jam your hands together. Please, the representative of the minister should come forward. Please put your hands together for the as he's coming directly to present the minister. Thank you very much. God bless you. It's going to be presented by our honorable chairman of this occasion. Thank you very much.
Stand.
Ladies and gentlemen, please jam your hands together. Jam your hands together. Thank you.
Special program by this very association. You are a grassroots man, everybody knows that.
And as a result, you continue with your job as a grassroots man. I wish you the best.
Ba da goshi kai daidai.
Ka ba ciyaman. Ga ba da goshi ga ciyaman. Ka yi
Allah saka maka.
All right, thank you very much. The next award is going to the council chairman, Honorable Ado Tafa Local Government, and it's going to be presented by, is going to be given by Solomon, Yando, which is the SASSA to the governor on political matters, and is going to be presented somebody.
Abubakar, Council Chairman, Tafa Local Government, for his contribution to the development of this association and development of
Kuma mai ba kuɗi, ni na sai faɗi. Ba da ƙoshi faɗi ke magana, ka ce ba ka da kowa. Ba ka ji.
To na ji, bari ɗan gyara.
To don kan mu ce ma ba mu da mai laifi, shi ne wannan Hausa nan kai.
Na ce Wannan award an ba shi Alhaji Ado Abubakar, Council Chairman ɗin Tafa Local Government, don irin ƙoƙarin da yake wa wannan association ɗin da kuma taimakon jama'a. Allah ya sa mashi albarka.
Amin ba da goshi, kowa naka ba da goshi, kowa naka. In na samu wannan kyauta ai sai ƙauyen sai na shekara 7 ba a ganni ba. Ba ne takwas sai bar ɗaya zakka. In bar ɗaya zakka ranka ya daɗe. Allah taimake ka mai Rijau. Yau ka haɗu da cara Ƙur'ani. Kamun ka zama sanata mai Rijau, ka taimaka min domin girman Allah. Allah ya zaɓe ka nema ka taimaka min domin Allah. Ƙur'ani dan ba ka turuwa ko da kai jidali ya ina ba ka Rijau ba.
Muna ba da zaman Zuma Light Award ne ko saboda ƙoƙarin da suka yi a ƙungiyoyi da taimaka da ayyuka na ƙasa, suna tattaba yadda mutane za su ji daɗi, most especially gurin matasa da mata a cikin sana'arsu da kasuwancinsu da sanin policy na gwamnati da program na gwamnati. Shi ne mu ya duba sun cancanta a kara masu girma saboda su kara aiki, gwamnati ya dan samu relief da mutanen grassroots, wadansu ƙungiya su koyo inda su ma suke yi a da kara aikinsu saboda gwamnati ya samu jagoranci mai kyau. Alhamdulillah, za a koma cikin na Zuma Light.
Zuma Light! Zuma Light!
Thank you very much. God bless you.
All right, thank you very much. Person we have right here to present a very wonderful award is not any other person, but we are giving it directly to the father of the day, which is our district father of the day. Is not any other person rather than Hakimi Zuma, will present the award directly to the patron, Zuma Zone A,
VLC. Okay, Hasken Agaie. So please jam your hands together as we presenting it. I'm taking my microphone directly, direct to Hakimin Zuma.
God bless you. Thank you very much.
Mike. Mike, Mike.
Waɗannan awards ba same su ba sai da aka yi tsaye kuma an yi aiki bisa gaskiya, kuma kan haka ne ya kai ga muka samu waɗannan awards, wanda ina fatan za a ƙara tabbatar da ƙoƙari da ake yi wanda ya kai ga aka samu wannan award. Kuma waɗanda Allah bai sa su samu ba za su yi koyi da waɗannan awards.
Kuma lokaci na zuwa. Don Allah ya ba mutum a ruwa mai baya, kuma lokaci na ba. Kada a yi saurin ka a yi
Godiya na musamman, thank you very much.
Kasa ya yi magana, uban kasa ya kyauta. Lahiya ta mai maza mutum ga
All right, thank you very much. Please join your hands together.
Hakimi hakimi zan faɗi.
God bless you, sir. Now, up next is the next award. And this award God bless you.
Alhaji Adamu.
This duty is yours now. God bless you.
Amin, amin yaro.
Thank you very much. It's going directly to Adamu Shehu.
God bless you. Thank you very much.
Please, photograph for a historical purpose.
God bless you. God bless you. Thank you very much.
Sarkin aiki. Ka tafi da sarkin aiki.
Thank you very much.
Ka riƙe daga. Ciyaman, ka riƙe daga.
The next award is going directly to Alhaji Idris, Principal, and is going to be presented by his royal father in Gauraka. He is not any other person rather than Dakacin Gauraka. Please put your hands together for Dakacin Gauraka as he presents the wonderful.
Muna ci an samu gama lahiya, kai shiru ana kiran sunan ka zama ka tafi ta Allah samu gama lahiya.
Thank you very much. Bismillah, Principal.
Can I join? Another snap.
Sarki ka ba sarki kabri.
Ina kare midiya ko?
The person of Hajiya Mariam Jibril, and is going to be given by His Royal Highness Hakimi Ijakuro. Please put your hands together as I'm moving directly the award to Hakimi Ijakuro.
Ka kai mishi sai ka kai.
Not Ijakuro. I'm very sorry for that.
Baba Buhari har zuwa na ƙasa gabaki ɗaya, yadda Buhari yake da ƙwazo, mun ga kuma ƙwazon ku haka, shi yasa kuka samu wannan kyauta. Allah ya sanya albarka cikin wannan kyauta. Ubangijin Allah ya taimake mu. Mun gana bana, Allah ya sa mu gana baɗi.
Zuma Light! Haske! Zuma Light! Haske! Zuma Light! Haske!
Award is going directly, is going to be given to the chief host MD Yola, and is going to be presented by the representative of the Emir of Agaie. The representative of Emir of Agaie is the person of Alhaji Umaru to please present it to MD Yola.
Since your papa born them, they no dey sabi o. Since your mama born them, they never sabi o. Since your papa born them, they never sabi o.
'Yan ƙungiyar Zuma Light Organization sun yi matuƙar farin cikin samun karramawa daga sama, kuma sun miƙa godiyansu matuƙa akan hakan. A yayin da aka tattauna da wasu daga cikinsu, sun ba da shawarwari kuma sun yi kira ga al'umma kan cewa a dinga kafa ƙungiyoyi iri daban-daban domin kawo ci gaba a rayuwarmu ta yau.
Mun murna da award.
Amin summa amin. Wani irin fatan alkhairi za ka yi wa jama'an da suka halarci wannan taro?
To na farko dai muna musu fatan Allah ya mai da su gidansu lafiya. Kuma su yi ƙoƙari duk sanda wannan ƙungiya ta kira su wani taro, su yi ƙoƙari halartar kungiyan Su kuma ba ta goyon baya da shawarwari da dukkan wani taimako da ya tabbata.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko masu kallo da sauraro za su san cikakken sunanka da kuma inda ka fito.
Sunana Muhammad Ismail.
To, Malam Muhammad Ismail, daga ina?
Daga Gauraka.
To, matsayinka a game ga wannan taro?
Ni a matsayina na SA Protocol na shugaban karamar hukumar Tafa, Alhaji Ado K Abubakar Ikon Allah.
Wani irin farin ciki za ka iya nunawa a wannan taro?
Eh, kamar yadda ka gani, kai ma kana cikin farin ciki. Ko? Sai dai bambancin kurin kai ba a baka award ba ko? To ni ma ba a bani ba. Na zo ne domin in wakilci mai gidana, shugaban karamar hukuma, wanda ya samu kira na gaggawa daga mai girma gwamnan jihar Niger, bai samu halartar taro ba.
Sunana Solomon Yaze.
To, wani irin farin ciki za ka iya nuna game ga wannan gagarumin taro?
Sai dai kun ga na tashi ina rawa, amma ba haka ba, ina murna da irin wannan taron da aka yi, kuma kamar da na faɗi, mun gode wa Allah da ya tabbatar an yi wannan taron. Taron yana faɗakar da jama'a akan abubuwan da ya kamata a yi akan amfanin a zauna lahiya da juna.
Manyan da aka gayyata sun yi matuƙar yabawa ga ƙungiyar Zuma Light Organization don ƙoƙarinsu na ganin cewa sun kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Tafa. Da farko masu kallo da sauraro za su san cikakken sunanka, matsayinka da kuma inda ka fito.
Sunana Alhaji Bello Bako, Galadiman Tungan Magajiya, shugaban karamar hukumar Rijau.
To, wani irin farin ciki za ka iya nuna game ga wannan gagarumin taro da ake?
To a gaskiya wannan taro taro na farin ciki, domin taro ne wanda aka tara wasu shugabanni na jihar Niger, na hukumi daban-daban, don karrama su bisa ga abubuwan suka yi al'umma na zaman lafiya da kuma ciyar da wannan area din gaba. To don haka abun farin ciki ne a gare mu, kuma muna amfani da wannan dama kira sauran matasa su yi koyi da su.
Alhamdulillah, sunana Alhaji Adamu Tanko Wuse, ni ne hakimin Zuma wadda yake da headquarter a Gauraka, ni kuma ainihin indigene ne na Sabon Wuse.
To, wani irin farin ciki za ka iya nuna game ga wannan gagarumin taro da ake?
Alhamdulillah, farin ciki da zan nuna akan wannan muhimmi kuma gagarumin taro shine jama'a an samu fadakarwa ƙwarai da gaske da kuma sanin inda gwamnati suka dosa akan ayyukansa da kuma inda za a tafi, musamman wannan zaɓe wadda ke tafe.
Sunana Muhammad Haruna, Party Chairman na APC Tafa Local Government.
To, Mr. Chairman, wani irin fatan alkhairi za ka iya yi ma jama'an da suka halarci wannan taro?
To, da farko fatan alheri zan musu, inda kowa ya zauna lafiya, Allah sa kowa ya koma gidajen shi lafiya. Su kuma wayanda suka kirkiro wannan taron, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda kuma aka ba su award, ba sun fi kowa ba ne, an duba ne daga Allah, cancantansu ne yasa suka yi haka. Allah ya kara musu daraja da ƙoƙari.
Sannan wani irin farin ciki za ka iya nuna magoya bayanka kan wannan award da ka samu?
To, wannan award da aka samu, farin cikin zan nuna, zan ce na gode, ba ni ba ne, jama'a ne. Muna karni ne na siyasa, an ga ƙoƙarin da muka yi na ƙasa, aka zauna aka duba, mun fi mutane sun fi 1000, amma aka ware mu cikinsu aka ba mu wannan. Mun gode ma Allah kuma mun gode ma jama'a.
To, muna taya ka farin ciki mu.
Na gode.
To, ranka shi daɗe, da farko masu kallo da sauraro za su san cikakken sunanka, matsayinka da kuma inda ka fito.
Sunana Muhammadu Bawa Jadid, hakimin Dogon Kurmi mai lura da Sabon Wuse Tafa Local Government.
To, wani irin farin ciki za ka iya nuna game ga wannan gagarumin taro?
Alhamdulillah, ina mai matukan farin ciki da wannan taro, musamman ko ba don komai ba, saboda wanda muka ga wannan babban rana na nuna farin ciki ga waɗanda suka yi ƙwazo har suka samu kyaututtuka na yabo, da fatan wannan kyauta da aka ba su, Allah ya sanya amfani ciki, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, da kuma na baya wanda ba su yi ƙwazon ba su ma su ga wannan ya zamanto dalilin ƙarfin gwiwansu, su ma su yi wani ƙwazon, wanda wani shekaran kuma haka mu ga irin wannan kyautuka fiye da ma haka.
Da fatan Ubangijin Allah ya taimake mu, ya taimaki shugaban ƙasarmu, ya taimaki ƙasarmu gaba ɗaya da jiharmu da kuma ƙaramar hukuma da masarautarmu. Ubangijin Allah ya sanya albarka.
Matsayinka?
Sunana Abdullahi Bawa daga Wuse.
Sai kuma matsayinka?
Matsayina? Citizen na Tafa.
To, da farko wani irin farin ciki zaka iya nuna game ga wannan gagarumin taro?
Alhamdulillah, na farko yana da kyau a ringa irin wannan taro na wayar da kai, musamman matasa, saboda ingiza su don mu samu shugabanni na ƙwarai.
Matsayinka?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala zalika ala kulli. Na farko dai sunana Comrade Baba Adamu Haudu, wanda yake farin watan Sarkin Agaye. Ni ne kuma patron na Vanguard for Credible Leadership across the zone, Zone A and at state level. Na zo ne a matsayina guda biyu a nan. Na farko, na zo ne a matsayina wanda Allah ya kaddara za a ba award. Na biyu, na zo ne a maimakon wanda nike shugabanci ko kuma patron na wannan ƙungiya a tan mu. Sannan kuma Allah ya sa an yi abun, kuma alhamdulillah an samu dacewa. Kuma muna roƙo Allah, yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Sannan kuma Allah shi ba mu ci gaba da al'ummar na jihar Niger gaba ɗaya.
Yeah, my name is Abdulaziz Ozigi Yusuf. I'm from Kogi State, Ebira in particular.
Okay, how much can you show your appreciation on this?
In addition to that, I am the chairman of Zuma Light Organization, who one of the awardee today and also the host of the Vanguard Credibility. In fact, I so much appreciate the Vanguard for Credible Leadership. It is a way of encouraging us and also enlightening us that it's not all about criticize the government. We should be able to come together as a group, present ourselves. First of all, we educate ourselves to know our right to the government and government know right to the people. Like we the human rights, we take our time to educate the electorate, we mobilize them to go and collect their PVC and also to partake in voting proper. So that once that is done, then and we're able to elect a credible leader who knows our problem, is able to assist us in solving the problem. We urge the government that they should allow the system to be transparent so that the people's choice will be accepted. And once that is done, there should be a true democracy in the system. Democracy is a system of government for the people, by the people. It means people will choose who are to be their representative and they vote them in. And if they have allowed that to happen in all the parties, I see no why there should be problem. But the same way by those that the people want are being subject by other people, I think that's where the crisis always emerge from. So with this now, we have to get the best candidate to vote for, so that we're able to deliver the benefit of democracy to the grassroots. In doing this, I think I really appreciate them. They have created an awareness that we should be able to assemble ourselves and do the right thing for us to benefit from the government system.
Sunana Adamu Sabi'u, na fito daga Katsina.
To, Malam Adamu Sabi'u, wani irin farin ciki zaka iya nuna game ga wannan gagarumin taro?
Ai wannan babban taro na kusa in ce na fi kowa farin ciki da shi, saboda me? Saboda ƙungiyar nan ta Zuma Light, mu ne ainihin ummul aba'isin kafa ta.
To, a ƙarshe wani irin fatan alkhairi zaka yi wa masoya da suka halarci wannan taro?
Fatan alherin da zan ma masoya, ina fatan Ubangiji Allah ya sa waɗanda suka zo suka kawo mana ɗauki game da wannan taro da muke namu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Ahmed Ibrahim Agaye, ina zama a Chachi a bayan Zuma Rock.
To, wani irin fatan alkhairi zaka iya wa masoya magoya baya da suka halarci wannan gagarumin taro?
Wallahi alhamdulillah, gaskiya gwamnatin jihar Niger da ƙungiyar Vanguard na Credible Leadership sun yi mana ƙoƙari, kuma jama'an da suka samu wannan award
Wallahi alhamdulillah, muna farin ciki, muna matukan farin ciki da wannan al'amarin. Ubangiji Allah saka musu da yaran.
Sunana Malam Muhammadu Dahiru Daudu, Dakacin Jibi.
Yanda Allah ya sa mutane suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To amin summa.
Saboda ita wannan taro mu muka ci wannan taro. Tunda mu ne ƙungiyar mu Zuma Light har ta samu award guda biyar. A guda huɗu. To ka kwa mu taron nan mu aka yi taron.
Sosai haka ne.
Saboda mu dai buƙatar mu ci gaban al'umma da yara da matasa da kuma jihar mu gaba ɗaya. Muna fatan wannan ƙungiya Allah ya yaɗa ta daga Tafa zuwa Neja har gaba ɗaya Najeriya baki.
To mun
Alhamdulillah rabbil alamin. Sunana Alhaji Idris Suleiman, ni ne majidaɗin Chachi da Turakin Jibi.
To wani irin fatan alkhairi kuma ce wani irin farin ciki zaka iya nuna na rana mai kamata yau game ga wannan gagarumin taro?
Alhamdulillahi, Allah abin godiya, saboda ainihin zan ce ina matukan farin ciki a wannan ranar, saboda ainihin ba taɓa samun ainihin wani rana wanda ainihin ya kai farin ciki gare ni kamar wannan, saboda duk abin da ainihin kana yi dare rana da safe, wasu mutane ma abin da sa ga kama kana ɓata lokacinka ko kuma wani abu ne wanda ainihin bai kamata yi ba, kana dai ainihin ɓata lokaci na banza. Da kuma muna ta ainihin yunkuri da ƙarfin gwiwa wanda ainihin Allah ɗaya ne ya ba mu wannan ƙoƙarin muna ta yi. To mutane kamar ba su gani ba, amma Allah da ikonsa wannan ranar zai nuna ma irin waɗannan mutane masu gani kamar ainihin ba a yi ko kuma abin da aka yi bai za abin yi ba, wato zai nuna musu cewa ka yi don Allah, ka bari don Allah. Saboda kaga wannan ranar waɗanda suka ba da wannan award, Vanguard for Credible Leadership Organization ne wanda ainihin gwamna ne na Niger ya naɗa shi under the office of the advisor, the governor's advisor for political matters, wato under Mr. Solomon Niyazi. So kaga in state ne ta gama duba abin da kake yi, ta ga cewa cancanta a yaba maka, a baka award. To ai ka gani duk wani wanda yake zaune a ƙasan wanda ya ga kama abin da dama kaka yi shirme ne, zai sake tunani ya gano abin da aka son ya yi. Domin me? Babu abin da ya fi zaman lafiya, babu abin da ya fi zaman neman ci gaba ga jama'arka. Saboda in kai ɗaya ka samu ci gaba, jama'an ka ba samu ci gaba ba, aikin banza ne. Ka gani duka muna ta wannan aikin, ba muna yi a lokacin da muka yi da cewa za a samu irin wannan ranar a zo a taru a ba mu award ko wani abu. A'a, wallahi tallahi Allah sani muna dai yi saboda Allah. Kaga wannan abun koyi ne ga sauran jama'a cewa ka yi don Allah, ka bari don Allah, kuma in Allah so sakamakonka yana nan duniya kuma yana lahira. To alhamdulillah.
A ƙarshe wani irin godiya za ka nuna masoya kuma magoya baya da suka halarci wannan taro?
Na yi farin ciki da zuwan su duka waɗanda suka zo wannan taron. Wallahi na yi farin ciki da zuwan su. Kaga ko hoto ko kuma ainihin abun nan coverage wanda aka yi a wannan program ya nuna manyan-manyan mutane sun taru a cikin wannan program ɗin, saboda ainihin da dakatanmu duka a wannan ɓangaren na Tafa da duka waɗanda ainihin hakimai waɗanda suka zo, ko ma ba da cikin Tafan ba, daga ainihin Niger State ɗin yawancinsu suna wannan wurin. Kuma former commissioner shi ma wanda ya chairman na wannan taron ya zo taron. Wato akwai manya-manyan mutane da yawa waɗanda ainihin Sun yi a ƙirga. To kaga abun farin ciki ne, kuma mu muna musu, wato muna roƙo musu Allah, Allah kai su gidajensu lafiya lau, kuma wato su samu iyalansu a cikin farin ciki. Kuma wato muna kuma ga masoyinmu duk inda suke da duka jama'an Tafa, muna ainihin roƙo Allah cewa Allah shi wadatar da mu, shi wadatar da jama'an Tafa, kuma sannan ya ba mu ci gaba da ainihin kowane irin abin da aka so na alheri, Allah ya kawo mana shi don la ilaha illallah.
Amin summa mun gode sosai.
Ni da sunana Comrade Umar Mohammed, State Chairman of Vanguard for Credible Leadership daga Lapai Local Government, jihar Niger State.
Na'am. Wani irin farin ciki zaka iya nuna game da wannan gagarumin taro da aka yi?
Wanga sabon rana ne jihar ga kungiyarmu da matukan farin ciki da karbon da jama'a mutanen Tafa, jihar Niger State sun karɓa ƙungiyar nan bisa ga inda za mu tattacewa matasa da mata su samu alheri ta gwamnati, mu caccatawa cewa akwai mutunci tsakaninmu da juna. Mun mamata, mun duba wadansu da ya kamata mu daga su, mutane su san ƙoƙarin da suke gabato a jihar Niger. Sannan mu gabatar ƙungiyar ga Zuma Light inda suke ƙoƙari jihar Zuma Tafa Local Government, duk ko'ina a Niger State an rasa inda za a yi compare dinsu da wadansu ƙungiya. In aka yi an dage an samu irin kungiyoyi aka, ai gwamnati ya rage wahala. Gwamnati ba zai kai gidan kowaye ba sai ya yi tanadi da ƙungiyoyin da suke da constitution na zaman kansu, saboda su suke constitution dinsu ne yake bi na gwamnati da abun da ya cancanta. Fata alheri ga gwamnatin jihar Niger, tun da yake da farko zai yi ma President Muhammadu Buhari a mamakoci patriotic leader na country dinga, saboda in sama baya da kyau, kasa baya kyau, saboda daga sama zai fado zuwa kasa. Mu yi godiya da mulkin gwamnati dinga na President Muhammadu Buhari da ya ba kungiyoyi dama na exercising activity dinsu da gwamnati da yake tattacewa da credible leadership. Shine kuma gwamnati mu na jihar Niger yana da hannun cikin tafiyayin kungiyoyi haka da karan gwiwa da za su samu dama mutane su ji muryarsu ga kauye. Most special office din coordinator youth engagement Niger State, office na SSA NGO na Niger State, office na political advisor to the governor mai ba da shawara wanda yake ma'aibuwan Tafa Local Government. Muna nuna farin cikin godiya da ƙungiyar Zuma Light da Vanguard ya doke bikin na zuwa wurinsu a shanu biyu da manufa mai kyau, sun sa tafiya ya kyau, sun kara Tafa Local Government, sun kara Niger State buɗe aske da leadership da tafiyan kungiyoyi da amfanin da yake ciki jihar Niger.
Sunana Hajiya Binta Bello, and I'm from Zuma East, Tafa Local Government.
To, sannan kuma za mu so mu san matsayinki game ga wannan gagarumin taro.
Well, ni part of committee ne, ka gane? We are the one taking care of all the visitors, people coming from somewhere, we take care of them. And an additional thing, shine ni am the, I mean, chairman na shi wannan me yake da suna Vanguard ɗin nan. So I'm part of the treasury. So that is where my duty is.
To, wani irin farin ciki za ki iya nuna game ga wannan gagarumin taro?
I am very, very happy because this is one of the number one thing that I ever see here in Gauraka. So for we, wannan abu ba ƙaramin martaba ba ne ya ba mu da aka yi recognizing ɗinmu har aka ba mu daman ɗaukan wannan al'amari. Kuma ina daɗa jaddadawa manyanmu, ina daɗa musu fatan cewa a sake samun mutane da za a ba award haka yana da kyau, because we recognize our elders, our leaders, those that are doing good to us. So that is why we present this award for them.
Da farkon gabatarwa gani, ni mai magana Naziru Adamu, ciyaman na ƙungiyar Young Stars, ma'ana ƙungiyar Star matasan taurari na ƙungiyar Caci Zuma West, ƙarƙashin Tafa Local Government, Niger State.
To, wani irin farin ciki za ka iya nuna game ga wannan gagarumin taro?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki ga wannan biki da Allah ya kawo mu yau.
Wanda ƙungiyar Zuma Light, ma'ana ƙungiya mai taimakon kai da kai wanda take ƙarƙashin Tafa Local Government, ta yi a kai bisa ƙoƙarin da suka yi akan ayyukan da suke yi game da ƙungiyarsu.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
TSTV Africa, connecting your world.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Zubaida Ma'azu, wacce aka fi kira da Zubin Waƙa. Ina kira ga ɗaukacin masoya na gabaki ɗaya na faɗin duniyar nan da ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa.
Sunana MC Tagwaye, ku ci gaba da kasancewa da tashar Mama Africa Hausa.
Alhamdulillah, tashar Mama Africa gaskiya tasha ne mai inganci. Ina gani a wannan kasan yanzu ko a Afirka gaba ɗaya, ban tsammani akwai tashan da yake sa mana program da muke jin daɗi, muna nishadi da sauransu ba. Da wuya a samu tasha irin na Mama Afirka a yanzu.
Wannan tasha ce wadda dukkan wayanda suke amfani da dish kusan suna samun su. Tashan nan suna yada saƙonni masu amfanarwa, masu amfani, masu kuma nishaɗarwa. Za mu musu Allah ya ƙara musu ƙarfi ya kuma tabbatar da su akan abubuwansu na alkhairi da suka sa gaba.
To amin summa amin, mun gode.
Ina ma wannan tasha fatan alheri kuma da cin gaba bisa ayyukanta.
Turanci da ko menene ta zo ta sami Hausa ne a nan Afirka, a Afirka ma Hausa, musamman Najeriya wanda ake kiranta uwar Afirka. Ina fata Ubangijin Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku hazaƙa da fasaha irin wanda muka sani na jama'ar Hausa tun farko. To wannan irin fasahan Allah ya mayar muku da shi. Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka, ya taimake mu.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta mamaafricahausa@tstvafrica.com.
Mama Africa Hausa.